Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Duba da halin da al'ummar Najeriya suka tsinci kansu na mawuyancin hali sakamakon ƙarin farashin man fetur da aka samu daga 'yan kasuwa ba da gwamnati ba. Domin kamar yadda muka faɗi a shirye-shiryen da muka yi, har yanzu gwamnati bata zartar da wato farashin ta ba a matsayin wato farashi tsayayye. Daga lokacin da shugaban ƙasar Najeriya sabo Bola Ahmed Tinubu a wajen rantsar da shi ya ambaci cewa sun cire tallafin man fetur ba tare da an shiga ofis ba, an yi rubutu an zarta a hukumance ba, sai 'yan kasuwa suka ruga a guje suka ƙarawa farashin mai kuɗi, wanda wannan abun kunya ne babba daga cikin manyan ababen kunya da ake tafkawa a ƙasar mu Najeriya. Abun ban haushi yadda hukuma ta sa musu ido tana kallo ba tare da an ɗauki matakin da ya dace a kansu ba. Ɗaya daga cikin malamai ya yi zazzafan martani zuwa ga 'yan kasuwa, inda ya faɗi kalamai masu kaushi a kansu, yana tuhumar su da rashin tausayi da rashin imani. A bisa binciken da malam ya yi, sukan sami kuɗi kimanin naira miliyan 300 a sati daga lokacin da aka yi wannan ƙari. Daga sanda aka yi wannan ƙarin, a lissafin da malam ya yi, gidajen mai za su iya karɓar naira miliyan 300, ma'ana kowane gidan mai zai iya samun riba, zai iya samun kuɗi ɗoriya akan abin da yake samu a da, naira miliyan 300, ba miliyan 1 ba, ba 2 ba, miliyan 10 ba, ba 20 ba, ba 100 ba, ba 200 ba, miliyan 300. Saboda a kiyasin da yayi ya ce ko da naira ɗai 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 suke ƙarawa, a ce naira ɗai ɗai ne, to lissafin kuɗin ba kaɗan ba ne ba. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Bari in sanya mana jawaban malam domin ku ji daga bakinsa, domin waƙa a bakin mai ita tafi daɗi.
Kai dukiyar me kuke so ku yi da shi? Ba ku da yan uwa ne? Ba ku da sarkai ne? Ba ku da hankali ne? Dabbobi ne ku, mahaukata tsinannu, marasa hankali. Me za ku da kuɗi? Me amfanin kuɗi? Me za ku yi da wannan kuɗi? Miliyan 300 a gidan mai ɗaya, gidan mai can, can da can, ko'ina, kuma kuɗin nan a jikin talaka ake tatso shi. Talakan da ake wulakantawa kuma shi ne yake miƙa ya baku, shi kuke ƙuntatawa. Me za mu ɗauka a darasin da malam imana a yau? Abinda malam yake nuna mana shine duk iya inda mutum ya kai ga mayatar tara dukiyarsa, to na farko ko dai ita tafiya ba dukiyar, ko dukiyar ta sanadiyar tafiya shi ba shiri, ko kuma a'a yana nan da ran shi dukiyar ta hana shi sukuni. Waɗannan suna daga cikin matsaloli wanda dukiya take haifarwa, wanda muke gogoriyar samu ko muke bata matsayin cewa duk wanda ya same ta to ya riga ya hai. Ya ilahi, ina ma dai a ce ba zan kira su da dabbobi ba, ba kuma zan kira su da tsinannu ba. Ko da yake wani ya ce mu ranan nan ko da na kira su da tsinannu ma ban yi kuskure ba, amma dai aikinsu irin na tsinannu ne, aikinsu irin nau'in da Allah ya ce ne, innal ladhina fatanul mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu falahum azabu jahannam wa lahum azabul hariq. Haƙiƙa kun ga wanda suke fitinar mummunai maza da mata, ma'ana suke fitinar al'umma, ko ba su tuba daga wannan fitinar mutane ba, suke tsotsa daga jinin mutane, suke tatse rayuwar mutane, suke jefa cikin wahala. Ice in dai wa'annan ba su tuba ba, sai ce to falahum azabu jahannam, suna da azabar jahannama, suna kuma da azaba ta gobara. Malaman tafsiri suke cewa akwai nau'in azaba ta gobara tun daga duniya har lahira. Suka ce a lahiran ma tun daga kabari siratan wuta za a fara musu, har a jefar faje kiyama za a gansa a babbace saboda gobara da Allah ya faɗa ta ci su. Irin waɗannan mutane su ne kuma waɗanda suke faɗawa cikin bakar addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa, ya Allah, duk wanda ka jibanta mishi wani ɓangare na al'amarin rayuwar al'ummata ya kuntata musu, ya Allah kuntata mishi. Duk wanda koko ya sauka musu, shi ma a sauƙaƙa mishi. Bangaren rayuwar mutane ko akwai ɓangaren jagoranci, shine ɓangaren siyasa, wanda kullum muke jan hankalin 'yan siyasa akai su dinga adalci, sa tausayin mutane. Bangare na biyu kuma shine ɓangaren masu kuɗi, wanda talaka na rayuwa ne tsakanin waɗannan mutum biyu, tsakanin masu mulki su yi masa adalci, tsakanin kuma attajirai wanda su kuma suke jujjuya taro da sisi, wanda talakawa ke musu aiki suke samun ɗan ɓatawa. Waɗannan mutane muddin suka jefa mutane cikin tashin hankali, babu gare da babu dalili, to sun shiga cikin tsinannu, sun shiga cikin wanda Allah ta'ala zai musu azaba ta gobara.
Da kuma azabar jahannama. Daidai misalin da za mu bayar shine yaya al'amarin yake, wani irin hankali ne kuma wani irin addini ne na masu kuɗin ƙasarmu, musamman masu harkar mai. Daga jin shugaban ƙasa ya yi ɓarin zance, ya yi saɓul da baka, ya kawo abin da bai kamata ya kawo ba a gurin da ake sauraron shi duk duniya. Daga magana cewar za a cire tallafi na man fetur, bai fa shiga ofis ɗin ba, ministocin ma ba a tabbatar da su ba, ba a screening ɗinsu ba, 'yan majalisu ba su zauna ba, ba abin da aka yi. Kawai daga magana a midiya, wata hujja, wani halal, hujja ta halal ko haram kuke da shi a hannunku? Kuma kuwa da awar galibin ku musulmi ne, alhaji wani, alhaji wani, kawai sai ku daga waya ku ce litan mai ya koma kaza, litan mai ya koma kaza. Jama'a, kai litan man nan ba, kai naira 1 in suka ƙara a gidan mai. Muna tattauna da wani mai aikin gidan mai, ya ce shi dai a gidan mansu har ma da wanda bai kai su ba samun kasuwa, ya ce a sati suna sai da aƙalla lita miliyan a sati, lita miliyan. To kaddara naira ɗaya ɗaya suka ƙara a sati, sun samu nawa? Naira miliyan. To ba naira ɗaya su ƙara ba, 300 da har da wani abu. Kaddara 300, don girman Allah, a sati miliyan 300 ba kenan a kowane gidan mai za a samu. Kowane gidan mai a sati ya samu naira miliyan 300, 300. Wani aiki za ka yi a Najeriya ka samu wannan kuɗin a sati? Ko shugaban ƙasa ne kai, albashinka nawa ne? Allowance ɗinka nawa ne? Miliyan 300 fa, don girman Allah, a ce litan mai 600, 650, masu ɗan imani ne wa 500 da wani abu. Da wata hujja? Wa ya ƙara muku? Wa ce ku ƙara? Ina kuke so kai dukiyar? Me kuke so ku yi da shi? Ba ku da yan uwa ne? Ba ku da sarkai ne? Ba ku da hankali ne? Dabbobi ne ku, mahaukata, tsinannu, marasa hankali. Me za ku da kuɗi? Me amfanin kuɗi? Me za ku yi da wannan kuɗi? Miliyan 300 a gidan mai ɗaya, gidan mai can, can da can, ko'ina, kuma kuɗin nan a jikin talaka ake tatso shi. Talakan da ake wulakantawa kuma shi ne yake miƙa ya baku, shi kuke kuntatawa. A ce masara buhu 30,000, 31,000 a yau wannan. Sata kuke so mutane su koma su sata? Me za su sata? Ina za a sata? Kun shaƙe wuyan mutane, kuna gatsan jinin mutane, kuna tsotsan jinin mutane, da jinin talakawa kuke rayuwa. Anya ko a matsalolin ƙasar nan babu wayannan mutanen a ciki? Gwamnati ne kawai, 'yan siyasa ne kawai matsalar mu? Babu wayannan ɗan siyasan ba a zaɓa jama'a. A zo za a naɗa shi ya wannan ɓarin zancen, bayani kawai yi, aiwatarwan kuma sai kuma hannunsu. To kun ji an ce bakin su da. To jama'a, kun ji wannan bala'i. Talaka kuma tsakanin wayannan mutum biyun fa yake rayuwa, tsakanin wayannan mutum biyun ke rayuwa, masu mulki da attajirai. Jama'a, ina ake so rayuwar mutane tafi? Ina ake so mutane su kai kansu? Me suke so a yi? Wannan shine tukuicin zaɓen? Wannan shine daman roman demokradiyyan? Kuma a ƙyale mutanen nan har su wuce awa 24 suna sai da abin da suka dama. Gidan man da sai shekara 3 ba a buɗe shi. Nan gidan mai nan na hanyar tahol nan, na NRC nan, sai shekara 3 ba a buɗe shi. Shanyan albasa ake a gurin nan, shanyan barkono da shinkafa ake a gurin nan. Yau sai gashi an kunna wuta an share shi kalle ana ba da mai. Anya ko mutanen sa so su ga annabi? Me kuke so ku yi da kuɗi? Me kuke so ku yi da shi? Ina za ku kai? Ku janyo mana fushin Allah. Jama'a, wannan ita ce musibar da muke ciki. Da haka masu kuɗinmu suke jin haushinmu, masu kuɗinmu da masu mulkinmu haushinmu suke ji, ba su da tausayinmu, daga cikinmu suke, wani lokaci can kamar mu suke, wasu ma sun fi mu. In ana ganin mu talakawa ne mun lalace ma cikin wahala, to sun taɓa zama fiye da mu. A yau suke da madafan iko, Imanin sai nuna babu shi, babu tunani. Ko mutanen nan su ne in suka mutu za su nemo mu, za mu je mu yi musu jana'iza. Ba mai kuɗin da yake zuwa jana'iza, babu shi, ba sa zuwa gaisuwan asibitin nan, ba sa zuwa saboda rashin hankali da riya. Sai ga ɗan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya, saboda shi Allah ya fifita shi. Ka kwanta ciwo kana neman tallafin naira 10,000, wannan 10,000, Bahaushe ya ce shegiya 10,000. Za ka samu mutum wai ba za a tallafa mishi ba, a tallafa mishi rayu. A'a, wai jira ake sai fa ya mutu. Sai ya mutu zaka ga an zo ana daga waya ana nuna alfahari, kai ina mai kanofi ɗin nan, a je a yi wani hayar rumfa, a zo a zuba kujeru, a sa wane ne, a je a kawo buhun shinkafa, a kawo 'ya'yan wasu yara sun burge ni a garin nan. Dan uwan ubansu ya zo yayi wannan abun, suka ce a'a, je ka da buhun shinkafa ka ba maso, ba maso, mun gode. Lokacin da ake neman magani baka taimaka ba, sai da ya mutu ka kawo mana wannan buhun, me za mu yi da shi? Kuma ka ga motoci falla falla. Abin tambaya shine wai ashe daman duk wannan duk ƴan uwan wannan bawan Allah ne, duk suna da alaka da shi, suka ƙyale shi a haka kawai ya mutu a wulakance. An san ajali ne, amma kuma mai gata bana. Ina zumunci yake a nan gurin? Masu kuɗi ku shiga taitayen ku, kuma lokaci na nan zuwa, ba ku fi ƙarfin Allah ba. Allah ne ya ba ku aro, ajiya ya ba ku, kuma Allah zai tarwatsa ne ku. Allah ta'ala shi da mu baki da. Wassalamu alaikum. Kuma za mu rayu insha Allah, za mu rayu. Wassalamu alaikum warahmatullah.
To Allah saka malam da alkhairi bisa wannan faɗakarwa. Ya kamata masu gidajen mai su ji tsoron Allah subhanahu wataala. Mu duba irin musibin da suka same mu a Najeriya. Ka tara kuɗin, Allah ya jarrabe ka da 'yan garkuwa sun kama matarka ko ɗanka ko kai kanka, sun ce sai an ba su miliyan 100 ko miliyan 500. Idan ba a ba su ba za su kashe ka. Wannan musibar kaɗai ta isa ta zama darasi ga 'yan kasuwa azzalumai. Dama ƙa'idar zalunci yana haifar da wani zaluncin wanda ya fi na baya girma. Haka ka'idar zalunci yake. Allah ya ce kamar da malam ya jawo aya, kazalika nuwalli ba'd zalimin ba'dan. Haka Allah yake dora azzalimai akan azzalimai. Duk wanda yake ji da mugunta ya cuci wasu, to Allah zai kawo shi ma waɗanda za su cuce shi su gana masa mugunyar azaba. Da haka muna nasiha ga 'yan kasuwa, ko nawa kuka samu, idan Allah ya so sai dora ku akan wa dora wasu azzalumai akan ku, ko dai azzaluman 'yan ta'adda barayi, 'yan fashi da makami, ko 'yan garkuwa, ko kuma azzaluman shugabanni su tanɗe duk abin da kuka tara, ko kuma in ya so ya turo muku azzalumar da bata alhaki, ita ce wuta, ta zo ta cinye gaba ɗaya dukiyarku, ta ɓannatar da dukiyar ku. Duba gobarar da aka riƙa yi a jihohi, kaji an ce can jihar an yi gobara, nan an yi gobara, amma da haka bai zama izina ga 'yan kasuwa ba. Da haka ya kamata a ji tsoron Allah subhanahu wataala. A ƙarshe abin da nake gani, wannan saƙon hukuma ita ya kamata a aikawa da sako da irin wannan salon da kakkausan murya, ta ji wannan saƙon ta farka daga gafalar da take ciki, ko dai ta janye wancan ƙuduri, ko kuma ko da za ta zartar ta takawa 'yan kasuwa birki, ta mayar da su kan farashi na asali, sannan kuma ta ɗauki matakan da talaka ba zai sha wahala ba. Allah Ubangiji ya kyauta, Allah ka ji kan al'ummar mu, ka fitar da mu daga wannan mawuyancin hali. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.